Yin zunubi kuma yana sha'awan ya daina, kuma hatsari ya sa in ya daina ya koma, ya daina ya koma, ya daina ya koma. Imam Ibn Kathir a cikin Tafsirul Qur'anil Karim nasa, a cikin Suratu Ali Imrana, kusan ma cikin surar da muke kenan ko, ƙarƙashin tafsirin aya ta 135, ya yi magana mai muhimmanci akan wanda ya samu kansa a cikin irin wannan hali na zunubi da komawa zuwa gare shi. Ayar da Allah Ta'ala ya ce: "Walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yastaghfiru dhunuba illa Allah wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun." Wannan aya ta 135 da ya zo ƙarƙashinta a cikin mujalladi na farko a shafi na 408, sai ya ce ƙarƙashin ayat inda Allah ya ce wa lam yusirru ala ma fa'alu, sai ya ce wannan yabo ne ga mutumin da zai yi zunubi sai ya tuba, sai daga bayan shaidan ya yaudare shi ma ya koma. Darajarsa a wurin Allah ta fi darajar wanda daman bai taba tuba din ba. Darajarsa ta fi ta wanda bai taba ba, saboda misali mutane biyu ne, wani zunubi yake shekara guda ɗaya bai daina ba, shi kuma ɗayan sai ya zama ya yi zunubin na wata 3, sai ya gane girman Allah sai ya daina, sai ya tuba wata 3, sai ya koma wata 3 zunubin, sai ya ƙara tuba wata 3. Kaga shi akalla a cikin shekara guda ya yi zunubin wata 6, ya tuba na wata nawa? 6. Shi kuma wancan ya yi na wata nawa? Na shekara guda wata 12. Kaga wannan ya fi wancan dama-dama, don Allah ya ce walam yusirru ala ma fa'alu, ba su toge ba, ashe suna tuba ne su koma. Sai ce wannan aya tana magana ne akan wanda zai yi zunubin ya tuba zuwa ga Allah, sannan shaidan ya ƙara yaudararsa. So a nan wurin Allah ya bonsa. Don haka mutane kala uku ne. Na farko, wanda in yayi zunubin yake tuba zuwa ga Allah, baya ƙara koma ga zunubi, shi yafi daraja. Na biyu shine wanda zai yi zunubin ya tuba zuwa ga Allah ya daina, wani lokaci shaidan ya ƙara yaudaransa, ya ƙara komawa, ya ƙara tuba, shine daraja na biyu. Daraja ta uku kuma shine wanda daman bai taɓa daina ba, kawai shi yana zama very comfortable da sabon Allah ne. Sai ce a nan wurin kaga wanda ke zunubin ya tuba ya ƙara komawa ya fi daman wanda bai taɓa yin tuba ɗin ba, don wanda yake yi ya tuba ya koma, Allah ya ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, sai ya ce ulaika lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu. Kaga aljanna ma Allah ya ce zai ba su. Kuma a cikin aya ta 36, bayan kuma daga siffar su akwai zunubi da komawa da yin zunubi da komawa, amma duk da haka Allah bai haramta musu aljanna ba. Da wannan ke cewa yin zunubi da niyyar da a tuba da niyyar ba za a koma ba, ba wai a tuba da niyyar komawa ba. Tuban da aka yi daman da niyyar za a koma ba tuba ba ne, amma da niyyar ba za a koma ba, sai shaidan ya ƙara yaudara a koma, sai a ƙara tuba da niyyar ba za a koma ba, sai ya ƙara yaudara a koma. Sai ce to wannan ya fi bai hana shiga aljanna. Wannan yin zunubi din iya bayyana cewa kawai insaniya ne ta ɗan adam. Ai ga hadithin Abu Huraira radiyallahu anhu, rajulun aznaba zamban, mutum yayi zunubi, bayan yayi zunubi sai roki Allah, "Allah ka gafarta min." Sai ya ce Allah, sai ce faqala rabbuhu alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhunub faqad gafartu lah. Lalle bawa na ya san iya da mahalicci wanda yake gafarta zunubai, to na gafarta wa bawa na. Kamar yadda yake a cikin hadisi na Bukhari, hadisi na 7346. Kaga a nan sai bayyana karara cewa mutum din ya ce yana da mahalicci da ke gafartawa. Sai hadisi ya ƙara cewa kuma sai ya ƙara yin zunubi na biyu. Bayan ya yi zunubi na biyu sai ya ƙara cewa ya Allah ka gafarta mun. Sai Allah ya ce lalle bawa na ya san iya da mahalicci mai gafarta zunubai wanda yake iya kuma kama mutum in ya ga dama, tunda ya amince ni mai gafara ne, na gafarta masa. Hadisin san da ya maimaita sau uku. Wannan kuma ba zama dalili yayi na mu yi zunubi da gangan don Allah yana gafarta ba. A'a, in mun tuba mu tuba tuba tsantsa, ba mu da niyyar komawa. In shaidan yau da dai kaga koma, to Allah Ta'ala zai gafarta maka. Wallahu ta'ala a'lam.
Na tuba Allah, ba zan ƙara ba. In ka zame ɗin ka ƙara komawa. Kuskure ne wasu suke yi, suna cewa Idan mutum ya yi zunubi ko ya koma sau uku ko ya yi kaza, shine ba za ka, ba gaskiya ba ne wannan magana. Dan adam an yi shi, ma min insanin illa walahu zallatun wa hafwat, babu wani mutum face yana zamewa, yana kuskure. Kullu ibn adam khata, dukkan ƴaƴan adam masu kuskure ne. Wa khairul khata'in at-tawwabun, amma mafi alkhairin masu kuskure shine masu yawan tuba. Dan haka in ka yawaita tuba, kana kallon wannan, kana alkawari ba za ka koma ba, sai ka zamen, to ka ƙara tuba, sai ka zamen ma ka ƙara tuba. Har akwai hadisin da yake cewa da ɗan adam zai zame, amma ba ta muka fa ya zame ba, amma da ɗan adam zai zame ya tuba zuwa ga Allah tuba ta gaskiya, sai ya ƙara zamewa, sai ya tuba zuwa ga Allah tuba ta gaskiya, sai ya ƙara zamewa, sai ya tuba zuwa ga Allah tuba ta gaskiya. Idan ya yi sa'a, ƙarshen tuban nan nashi sai Allah ya ce, kai, ka zame, ka tuba ta gaskiya, ka ƙara zamewa, ka tuba ta gaskiya, ka ƙara zamewa, ka tuba ta gaskiya, yanzu ma na gafarta ma gaba ɗaya. Allah mai rahma ne, Allah mai jin kai. Shi yasa ba a shiga tsakanin Allah da bayinsa. Wannan yasa har na tuna da wata magana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da ya tsayi wa Arfa, da ya tsaya a Arfa, yamma ta yi, sai ya addu'a ya ce, Allahumma ighfir li ummati, ya Allah ka gafarta ma al'ummata. Abinda annabi ya dinga faɗi kenan. Sai Allah ya yi masa wahayi ya ce ya gafarta ma al'ummarsa gaba ɗaya, sai dai wanda suka yi zalunci, azzalumai. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya Allah, su ma azzaluman ka gafarta masu, domin kana da abun da yawa za ka iya ka biya wanda suka zalunta, kuma shi wanda suka zalunta ya fi son haka ranar lahira, kai ka biya shi, ya fi son abin da zai ansa a wurinsu. Ya ce sai aka yi shuru, ba ce mai komi ba. Sai washe gari a Muzdalifa da safe, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ɗaga hannuwansa, ya yi addu'a, ya yi addu'a, can sai aka ga ya yi dariya. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, mun ga kana dariya a lokacin da ba mu saba ganin dariyarka ba. Sai ya ce, amsa ta ce ta jiya aka bani yanzu. Allah ya ce ya gafarta ma al'ummata, sannan kuma ya ce wanda suka yi zaluncin ma suka tuba, to zan biya bashin da suka ci ma wasun su kuma in yafe masu. Shine shedan da ya ji haka sai ya fara cewa wayyo, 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 yana ɗiba ƙasa yana watsa ma kanshi. Kun ga ta inda ya bi nan na kalli ni kuma irin rakin da ya da bakin cikin da yake dan al'ummata. Dan haka jama'a, mu yi ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. Abinda muke so nan, fatan da muke so mu ji, ba ca akai ai laifi ba, amma matuƙar yau Allah tabaraka wa ta'ala yayi ka musulmi ko yayi ki musulma, kullun ka riƙa daga hannu kana gode ma Allah tabaraka wa ta'ala, alhamdulillah ala ni'matil islam wal iman. Kun ga wannan kyautan alama ce ta mutum yana musulmi, alama ce ta cewa zai shiga aljanna da izinin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ka samu na cikin yan aljanna. Domin cewa aka yi musulunci da yawa nan, idan ba duka na ce ba, mutum kusan duk mun gaji musuluncin nan ne. Iyayenmu muka tara, Allah ya taimake mu suka zama musulmai, sai kuma suka haihu mu muka zama musulmai. Haka ne ko? Akwai wanda ya ba da wani abu ya zama musulmi? Sai wani malami yake cewa yadda kaga Allah ya ɗauki kyautan nan ta musulunci ya ba mu, ba mu yi komi ba muka samu, to idan Allah ya taimake mu za mu shiga aljanna a matsayin yanzu ko muna aiki ko muna roƙo. Idan waɗannan abun biyu suka gyaru, ran nan muka yanda za mu yi mu riƙa gyara shi, ko ya zame mu gyara, ko ya zame mu gyara, zuciyar nan ko ta zame mu gyara, muna iya ƙoƙarin mu, da izinin Allah za mu shiga aljanna. Ya jama'a, ku ce amin.